Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. To inda muka kwana shine wajen da Namaruzu bin Kan'ana ya kai shawara ta za su ƙona Annabi Ibrahimu Halilur Rahman.
Allah ƙara lafiya.
To kamar inda aka sani, Namarud bin Kan'ana kamar shine jagoran duniya na wannan zamanin. Shi kuma Annabi Ibrahim Halilur Rahman yana ɗauke da sirrin Allah, ajiyar Allah, girman Allah, sannan lamunin Allah, sannan buwaya ta Allah, daraja Allah, rahama Allah, amincin Allah, ni'ima Allah, shine Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Yana jikin Annabi Ibrahim, bai fita ba tukun. Duk wannan gwagwarmayar da ake, shi sa duk inda aka je aka shiga aka fita, sai wannan haske sai kwaci Annabi Ibrahim a wajen wa agun maƙiyansa gabaki ɗaya. Annabi Ibrahim ya sa aka Namarud bin Kan'ana isa aka tattara masa sarakunansa, kamar yadda na faɗa su 100 ne. Ice kowane sarki ɗaya again ya zo da mutum 100,000. Ka ji ba? 100,000 so 10. Algafar ta mala. Kaga to haka yasa a yi masa. Ya ce a tattaro a kawo, aka cika aka cika, sai ce yana buƙatar a ware mutum 100,000, 25,000 dama, 25,000 hagu, 25,000 gaba, 25,000 baya, 100,000 kenan. Sai ba su mi'wala, dugogi da tebura. Ice yana so a yi man rami a ƙasa, ramin a yi man mil 4, aka ce mil 6, faɗinsa mil 6 gabas, yamma, kudu, arewa, mil 6 6. Kaji wani bala'i. Wai akan mutum ɗaya fa ake wannan bala'i. Wai za a ƙona mutum ɗaya ne aka haɗa wutas. Wannan wuta an hura ta ne a ƙasar Gaudatu. Sunan ƙasar kenan Gaudatu ba? Eh, Gaudatu sunan ƙasar kenan. Yasa aka yi rami, in ka leƙa haka sai ka ga ramin zudum zudum, to mil 6 a ƙasa, faɗi tsawo mil 6. Ya ziɗim ziɗim, sai yasa a rinka tara ma itatuwa, aka rinka kayar da itatuwa ana zuba a ciki tun daga ƙasa mil 6, sai da suka doro a sama mil 6, duk daga inda ka to sai fa da Allah ya magana wutas. Kuma gashi mutum ne ya hura.
La ilaha illallah.
Ka ji fa, Allah gafarta mala. A'a, aka tara itace ya him, sai aka ce to ya za a huro wutar ta ƙasa? Ka san ta ƙasa ake hura wuta, to ya za a ta kamo ta ƙasa? To dama ya tsafe wata tsaka, shi yasa ba a son barin wato ainihin tsaka a gida. Ita ce wazagatu, wazagatu tsaka kenan da Larabci, an gane? Saboda haka wannan ta sa ƙarshen ba'amala aka yi ɗauko tsakarsa ƙatuwa, ta yi ƙadangare kamar 10, tafkekiya. Dama da ka ganta a gida kashe ta ko ta fita, ba a san barinta. Tana busa hancin yaro ya kumbura, ta sa cutar da watakila sai dai mutuwa, ko ta sa wannan ya suna wannan cutar pneumonia ko pneumonia. Eh, ai ta haifar da ita shegiya. Shi yasa aka ce da kun ganta a gida ku kashe ta. Annabi ya ce da abin da ka dake ta za a baka nauyin wannan abin ladansa. Shi yasa aka ce in ka ɗauke ta da tsintsiya, adadin yawan tsintsiyar. Ai za ke ɗauko tsintsiya, ba an ce dole sai da tsintsiya ba ne, kawai kama ke ta ta mutu. Inda silifa ka da ke ta, ladan ka nauyin silifa. Inda tsintsiya, ladan ka adadin yawan tsintsiyar. Shi yasa ake samun tsintsiya.
Allah ƙara lafiya.
A wasu ma suke cewa an kada ke ta so ɗaya bata mutu ba ka ƙara sai a rage ladan. Ba wani, in kada ke ta so ɗaya bata mutu ba, yawan ladan tsintsiya, ka kuma dukanta yawan ladan tsintsiya, ka kuma dukanta sai ta mutu.
Allah ƙara lafiya.
Eh, ai Allah baya ja da baya wajen lada, sai dai ya ƙara, an gane ai, sai dai ya ƙara. Shi Allah subhanahu wataala baya ragewa, sai dai ya ƙara, an gane? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala dai tsakan nan sai aka ɗaura mata wuta a kwankwaso, ta rinƙa bin tsakanin tsakanin wato ice da ice, sai da ta je can ƙasa sai ta saki wutar. Allah ce da Jibrilu alaihi salatu wassalam, A busa wutas. Icen ɗanye ne, Allah ya ce amma mu busar da shi dan ta kama. Allah yana so igwanintarsa. Aka busar da icen, Jibril i busa wutar ta kama. Da tsakar inda ka san nono haka take fara kalai. Sai wannan hayakin ya rinka batan mata da kai, in te kamar za ta koma gun sai ta ji zafi sai ta waje. Sai Allah ya canja dishi dishinta, sai ta samu wannan dishi dishi. Eh, to ka ji dalili. Haka ta fito duk jikinta ma yaushe ya bushe. Sai aka kore ta, aka ce ba ita ba shiga cikin mutane, ta zama munafuka wacce ta taya a busa wuta dan a ƙona Annabi Ibrahim.
Gaske.
In ka kula ai munafuka ce, ba ta zama cikin mutane, ko kana ganin cikin mutane da ta ganka sai ta ɓuya ta shiru kuma ka gane ai wai in ta wannan ɓuyan ma ita a gunta ba ka ganin ta. Ka san shiru take ta haka ta lamfo, bata san kuma kai mutum tuni ka ganta ba.
Eh. La ƙara lafiya.
To ka ji dalili. Saboda haka aka taru Namrud bin Kan'ana ice kai Azara a fito da Ibrahim. Aka je aka kamo Annabi Ibrahim, ice a tube shi. Aka yi matsirara daga shi sai kamfai, annabin Allah Halilur Rahman.
La ilaha illallah.
Ka ji ba abin da aka yi masa. Aka ɗaure shi ta baya haka, aka sa hannunsa aka ɗaure, aka sa sarƙa a ƙafarsa, aka kwantar da shi. To aka yi majajjawa. Majajjawan nan ma da za a yi, sun kwantar da shi an rasa ga wutar can a gauɗatu, amma in ta buso za ta ci sham, ta shi da mashƙa, ta ci Masar. Ka gane wutar fa babba babba take, in iskar ta ta buso sai radadadadad, sai ta kai wutar tana nan.
Gaske. La ƙara lafiya. Na'am.
Misali ba cirawa su kuma suna ɗan bata, kaga yadda za a saka shi.
Na'am. Ai, gaskiya ba.
Ba hikima ba dabara, sun sa wutar ta yawa, su ma ta dame su.
La ilaha illallah.
Na maru ce to ko ba za ta ragu ba? Aka ce sarki ai ba za ta ragu ba.
La ilaha illallah.
Sai ga wani tsoho dattijo shaidan la'ananne tikis tikis da sandarsa, ya ce kai yara, inni ra'aytu munjanikan fi jahannama, ni na ga wata majajjawa a cikin wutar jahannama.
La ilaha
Gashi kun yi ƙoƙari kun haɗa wutar ta kai wuta, ga yaro ku kwantar da shi, amma fasahar da za ku jefa shi babu. To ni na ga wata majajjawa, inni ra'aytu munjaniqan fi jahannama, na ga wata majajjawa a wutar jahannama. Basu tambaye sun ce kai waye har ka shiga jahannama ka gani? Kawai burinsu a aikata wannan. Ice ku samo itacen dabino guda huɗu, suka samo masa. Kankace mai an ballo itatuwan dabinon tun daga ƙasansa har sama. Ice ku sassaƙe, aka sassaƙe shi. Ice a rami, aka kafa turaku. Sai ce ku samo raƙumai guda shida, aka samu. Ce ku feɗe su, ku ban fata, suka ba da fata, illallan kafa illan kafa ya ɗinki. Sai ce ku samun itatuwa, ya kakkarya su, ya yi majajjawas. Ya aka ɗau Annabi Ibrahim aka sa a ciki. Ice a ku cire shi, saurin me kuke? Suka cire shi. Kwana 7 Annabi Ibrahim yana tuntsira, kullum sai dai Jibril ɗauko tufa ta aljanna ya kama ici.
La ilaha illallah.
Kaji ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaske.
Ai kafiri shi zan Allah ya kama shi ko shi ka ga ma azaba ta wuta, ima azaba ta yunwa, ima azaba ta kishirwa, ba abin da baya yi.
La ilaha.
To kaga do Allah mai wannan bala'in da musifar yaya?
La ilaha illallah.
Allah ya kama shi ba zai ƙyale shi ba. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai ya sa a ɗauko masa kuka, wannan ina irin kukan nan ta miya. Itacen ta ya ce a je a ɗauko guda uku, aka murgino da ƙyar, ya matse ruwan sai ya danko, shi ne farkon danko a duniya. Shi dai wannan shaidan ɗin ya sa a nan, ya sa a nan, ya ɗaura, sai ya ce ku ɗauko dutse mai nauyin Ibrahim guda biyu. Kai sarki hawacin hasumiyar taka, za mu cilla dutsen a ware nan mutum 40, nan a mutum 40, ko nan 80, nan 80, 160. A ɗora dutse mai nauyin Ibrahim guda biyu a su ja a cilla, in ya fita ya tafi ido cuta kai ka gano mana in an cilla Ibrahim zai je.
La ilaha illallah.
Ka ji dabarar da ya musu ba. To su sun rasa yadda ba fasaha.
La ƙara lafiya. Gaske.
Iko shaidan shaƙen kansa ne ai.
La ilaha illallah.
Ya ga abubuwa da yawa la'ananne. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka yi haka da maruzi can kan hasumiya ana cillawa dutsen ya fita, ba inda ya tsaya sai kan wutar ɗau, sai hayaki kuma tashi. Na murji ya je ya je ce to a ɗora shi, aka ɗauki Annabi Ibrahim aka ɗora shi, ana ɗora shi farajjatul mala'ikatu samawati wal arli, mala'ikun sama da ƙasai suka ɗaga murya, tsarki ya tabbata ga Allah, Girma na gare ka, isa na gare ka, buwaya na gare ka, gwaninta da iyawa, kai mai iyawa ne. Ga bawanka halilinka Ibrahimu, ga ajiyar da kai a jikinsa, shugaban bayinka, shugaban annaba da mala'iku, shugaban mutane da aljanu, shugaban duniya da lahira, shugaban na fili da na ɓoye.
La ilaha illallah.
Eh, annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Amma ɓoye kake shi shugaban ka ne. Ka ji wani mala shugaban fili da na ɓoye, haka mala'iku ne suke wannan magana. Allah gafarta mala. Ka san ko mala'ika ce kai shugaban filin da na ɓoye, wannan ya ɓuya ma kai jagora ne a gunsa. Ya Ubangiji, za a jefa shi a wuta. Allah ya ce Jibrilu ku je, idan Ibrahimu ina neman istagasa a gun mas. Mika'il isauka ice ya Ibrahimu Halilur Rahman, ni nake ruwan sama, zan cire rariya ka nemi taimako na in yi zuga ɗaya akan wutar ta zama gawayi, ana cilla ka kenan magana ta ƙare.
La ilaha
Sai ce ba na buƙatar taimakonka.
La ilaha illallah.
La hajatul lilaka, banda buƙata a gunka Mika'ilu.
La ilaha
Kuma gashi za a cilla shi a wutar, ga wutar kuma in ta buso Annabi Ibrahim yana kallanta.
La ilaha illallah.
Ice to shike ita bugu ɗaya, sai ga Jibrilu ice ni ne jagoran mala'iku kaf na Allah, ice ina da fifiken da in ne haka sai ya rufe mala'iku, zan je daidai wutan tsaya, ana cillo ka sai in haka sai ka hau sai in ajiye ka sai ka tafiyar ka.
La ilaha illallah.
Sai ce ban da buƙata gare ka Jibrilu, in dai kai ne bana buƙatar ka. La ilaha illallah. Ka ji wata zuciya.
Muhammad Rasulullah. Ai.
Ka gane ba ka buƙata, ya ce a bana buƙata. Mala'iku duk suka zo ce baya buƙata. Sai ce ai hasbunallahu wa ni'mal wakil.
La ilaha illallah.
Allah na ya ishe ni. Wata ruwa Jibrilu ce to ka roki Allah, ya ce haba Jibrilu, Allah nan fa ba bebe ba, ba makaho ba, ba kurma ba, ba wanda baya nan ba, ya fi ni sani na, ya fi ni kusanci da jikina, kuma shi ya ako ni in ce mai taimake ni.
Allah.
Me zan gaya masa? Ka ji dogaran Annabi Ibrahim.
Gaske.
Shi sa ce ba buƙatar kowa a ƙyale shi. To kaji a nan fa nan mutum 80 a wata ruwaya, nan 80 suka ja, mala'iku suna subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, suka ja suka saki majajjawa. Ibrahim ki fita war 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 war, hasken Annabi Muhammadu la ilaha illallah sai fita daga cikin Annabi Ibrahim ita fiye aikinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha. Allah jikan yaya.
Kaji ba ije ike wutar ikuma ninka ta sai hau kan dandamalin garaushin daga ƙasa.
Eh. La ilaha illallah.
Allah ce Jibrilu da kyashanta ga annabi can ya tafi, ya riga Annabi Ibrahim zuwa.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa da Allah ce yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna, yuqadu hasken annabi Muhammadu ya kurnu min shajaratin daga jikin Annabi Ibrahim ya fita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shajaratin din na gaya maka ba bishiya bace.
Na'am.
Ka ɗau tafsiri, duk tafsirin da ka ɗauka in ya ce ma bishiya ce, mai tafsirin injini bai iya ba.
Gaskiya ne.
Annabi Ibrahim shine baban annaba, shine shajaratin, shine fidda rassa, ya fidda ganye, ya fidda ƴaƴa, duk annabawa ba mai ƴaƴansa da jikokinsa.
Na'am.
Shi baban annabawa ne, shi da ka gan shi Annabi Ibrahim. Shi sa ma aka ratsa shi ta gidansa annabi Muhammadu. Aka ce shi za ya fi ɗa, za mu zo kai wanda zai ba shi kyawar annabi Isma'ila ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai hasken ne bai kowa, shi sa muke tafiya kan Annabi Ibrahim.
Sosai ma kuwa. Eh, na'am, Allah ƙara lafiya.
Shi kuma ya fi Kaidaru, shi annabi Isma'il, shi kuma ya fi Haima'u, shi kuma ya kashe sai a zo kan Adanu Adananu. Kaga an falle, kaga an fito daga gidan Annabi Ibrahim kenan.
Allah ƙara lafiya.
Shi sa hasken ta nan ike kewayo. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, wannan haske na manzo Allah ina zuwa kan wutar sai ya shiga ƙarƙashin ta. Ka san ga harshen yana ci, ƙasa akwai gawayi, sai ƙarƙashin gawayin sai ya tsaya, sai ya ɗago harshen wutar, lahibu haɗinta kenan, harshen ta kenan, yau sama. Allah ce Jibril kai kuma da kikan reshen harshen wuta ina duka, sai wuta ta ɗauki.
La ilaha.
Amma ga ta ɓaro-ɓaro, ga hasken nan dauna annabi Muhammadu ya rufe gudan garoshin wutar.
Sallallahu
Sai Allah ce Jibrilu, mun fito mar da wata ƙorama a kusa da shi a cikin wutar. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullahi.
Ka ji ba? Ka taɓa jin a cikin ruwan fitar ƙorama?
Ina.
Sai mai ita Allahu, sarkin da ya ƙirƙiro wutar, shi ya fitar da ƙorama a cikin wutar.
La ilaha illallah. Eh.
Ice ga icen roman nan ma mun dasa ma kusa da shi, bula bula kawai haka zai cira. Amma za mu baka aya, Jibrilu, kafin Ibrahim ije wutar, ka je aljanna ka ɗauko riga ka sa masa. An gane ita ce wannan rigar da ake ta yawo da ita, wacce Allah shi ya ɗinka riga ba ta da mahaɗa.
Ah. La ilaha.
To ai ba ɗinkin mutum ba ne. Shi sa ka ji na ce duk abin da za ka yi amfani da shi a aljanna Allah ne ya ɗinka ma shi.
Na'am. Ah.
Hatta takalman ka set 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 Allah ne.
La ilaha illallah.
An gane ai, rigunan ka set set, short short, coat coat, lakatayan lakatayan, da Allah ne maka su aljanna.
Na'am.
Ya ajiye masu ga sinar ras kafin ne kawai da ka ga coat da wando zan sa.
Allah ji kan yaya. Allah mai Madina.
Eh, kala kaza zan sa, kawai taɓa za ka sai ga ya shiga jikinka.
Mai kawsa aljanna.
To ka ji ba?
Na'am.
Allah ce ka ɗauko tufa da inibi da ruwan salsabilu, kan yaje ka tare shi, ka ɗauko matashi, ga gado nan mun ajiye mas.
La ilaha illallah.
Ka ji ba? Ga gado nan Allah ce mu muka ba shi gadan, muka ɗora shi akan wutas.
La ilaha illallah.
Wai Allah ina so in nuna mulkinsa da iyawarsa da ikonsa. Yasa Jibril ce kai mai iyawa ne kuma ka iya Allah.
La ilaha illallah.
Ya iya. Allah wanda gwaninta Allah yaya ce ga gado nan mun ɗora ma, ga bushi, ga ruman nan, tufa nan, ruman nan a kusa da shi, sannan ga ƙorama nan mun ja, amma ka je ka ɗebo ruwan salsabilu, ka ɗauko tufa, ka ɗauko dabino, ka ɗauko riga, ka ɗauko shimfiɗa a kan gadan, ka sa matashi na kaya daban, na ƙafa daban.
La ilaha illallah.
Yana sauka kuma igan shi da riga.
La ilaha.
Jibrilu ya ga aikin da zai fa sai ya tsallake sama ta bakwai sannan zai tafi.
Ke.
Kuma ga Ibrahim ya tafi kan wuta, amma kan yi je wuta ake so ya aikin.
La ilaha.
Kai wadda Allah wa zai wannan gwaninta ko akwai shi?
La
Jibrilu sai ista'ari ice ya hayyu, ibaza fuka-fukansa kawai sai ga an kai shi.
ilaha illallah. La ilaha illallah. Dan Muhammadu.
Ya kai mu sai ga ya watso ya watsa, ko ne kama aikinsa.
Ƙara lafiya. Allah cikin yaya.
Ko ne kama aikinsa.
La ilaha.
Malam rigar ta shiga da kanta, shimfiɗar ta kanta, matasan suka raba kansu, ruwan ya zauna a kofuna na aljanna.
Eh.
Ka ji ba algafarta malam, kai Allah ya gwani ne.
La ilaha. Manzon Allah. Eh.
Ba dole Jibrilu an ba shi aiki, shi kuma mai da aikin gun mai shi.
La ilaha illallah.
To ai ba zai iya ba. Shi sa ya ista'ari ce ya hayyu ya qayyimu, ya rayayye tsayayye da kanka, kai za ka yi wannan, mu da muke jingine da kai ba za mu iya ba.
Eh. Dan Muhammad. La ilaha.
Allah ka ji bayan da ya ba.
La ilaha illallah. Na'am.
Saboda haka yana ganin wannan can Annabi Ibrahim da ya tafi kan wutas, yana zuwa sai ga an samu kawai riga ya gani a jikinsa, bai san sanda ta shiga ba.
La ilaha. La ilaha illallah.
Ka ji fa, iga gado da shimfiɗa meman mayafi, Jibril ya ɗauko, ga matashin kai wanda Allah ya ƙera, ba fa auduga ba ce, ka ɗauka auduga ce, ba auduga ba ce, matashin Allah ne shi.
La ilaha. Na'am. La ilaha. La ilaha illallah.
Ka ji ba na gafarta malam, ga raka ga na ƙafa.
Na'am. Na'am.
Annabi Ibrahim ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya, ga tufa ina ci, ga ruwan salsabili na kurɓa.
Dan Muhammad sallallahu sallallahu alaihi.
Ka koko yaya? Hasken Annabi Muhammadu sai dawo goshin Annabi Ibrahim ya dasu ya haska shi.
La ilaha illallah.
Namarud bin Kan'ana yana can ana cewa shikenan an huta, Ibrahim ya ƙone.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sai Namarud sai hawa sumiya ya gano ya Ibrahim ya ƙone.
Na'am.
Allah ya ce wutan muka daka mata tsawa, muka ce wa ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Mm. Ibrahim manzo Allah.
Wallahi kaga waccan wuta wacce suka haɗa ita aka yi tsawa, na rantse da Allah duk wata duniya ce ta karɓi kira.
Mm.
Da Allah ce ƙulna ya naru, muka ce ya ke wuta kuni bardan, ki zamo sanyi sanyin, wa salaman air condition ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim.
Na'am.
Ta yi daɗi, ta yi ni'ima a jikin Annabi Ibrahim.
Na'am.
Duk wata wuta sai ta kunnu ala gafarta mala.
La ilaha illallah.
Sai ka zo ka sa nama ka dafa ka dafa ka dafa, shiru yana tafarwasa, amma ka sa hannu sanyi zaka ji.
La ilaha. La ilaha illallah.
A wannan wata biyun ba ci nama ba, sai dai ka ci ɗanye.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Duk ta shafe su gaba ɗaya.
Mm.
Na bin Kan'ana ya hawa sumiya dan ya gano yaya Ibrahim ya ƙone. Sai Allah ce tartatsin wutar ya tashi a sama yanda ya tsiraita Annabi Ibrahim.
Mm.
Allah ce wutar ki tsiraita shi, ki ƙona hasumiyar ta baki wuluk da shi, amma ya ji wutan ma aminci dan ya fahimci wutar ba ta ƙona bawan Allah sai da izinin mu.
La ilaha. Gaske.
Ita kanta wutar umarni ake bata, ba ta ƙona bawan Allah sai da izinin Allah.
Ah.
Ka ji ba algaba ta malam. Kawai yana hasumiya ba sai ga wuta ta taso ba gaba ɗaya.
La ilaha.
Ba sai nemi gudu ina.
La ƙara lafiya.
Allah zaka gujewa ya ce a zo a ritsa ka, kai ka ɗaure wancan, kai ko ba ma ɗaure ka akai ba.
La ilaha.
Ya hasumiya ibiyo ta nan, iga wuta ta kama, ibiyo ta nan har sai tsaya. To ba inda zashi, ko ina wuta ce. To yau kansa yana ihu yana cire kan wutar fata ya cire yau kansa tsirara.
La ilaha illallah.
Ka san da wuta ta kama ka da kaya, ƙwara ba kayan za ka fi to za ka fi samun ɗan wani abu kaɗan.
Na'am.
In ta kama kayan yaya?
Sosai ma kuwa. La ilaha illallah.
I cire kayan ta kama jikinsa ta ƙona kayan tas, sai ji tana sanyi da aminci.
La ilaha illallah.
Wallahi sai ji daɗin ta bauta, ya ce a'a, wannan wani irin Allah ne.
Wutan ma ya mai da ita wata iri.
La ilaha illallah.
To Ibrahim bai ƙone ba kenan tun da ji wannan wutar, amma daga sama fa duk inda ya taka sai ya ruguzo ƙasa, gun an ƙone shi.
La ilaha. La ilaha illallah.
Girman hasumiyan nan da ya gina, Allah ya mai da ita toka, ya tako ta cikin tokar, ya fito cikin mutanen tsirara, ala gafarta mala, suka riki sai ga sarkin duniya tsirara.
La ilaha
To haka yau Annabi Ibrahim Halilur Rahman ya cire maka to kwari shi da kamfan, shi ba kamfan.
illallah. Gaskiya. La ilaha illallah.
Ito a guje aka ɗau mayafi aka bashi yafa, da ya yafa mayafi sai mayafin ya narke.
La ilaha.
Sai da ya kwana 7 tun ƙi tsirara, kowa ina kallonsa. Ai ka rabu da tonan asirin Allah.
Gaske.
In Allah ya kama ka, kagan Allah ya kama ka, ka kiya kamun Allah.
Hmm. Wallahi.
Inna baɗasha rabbika la shadid.
La shadid.
Kamun Allah ba a kwacewa ya Annabi Muhammadu.
Allah ƙara lafiya.
Haka Allah ya ce inna baɗasha rabbika la shadid.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamun Ubangijinka mai tsanani ne. Duk wannan Allah ya damƙa, inda ya damƙe ka ko to an gama ai.
La ilaha illallah.
Ga yi sarkin dole ma ya daina sa kayan, haka ya zama ma. To tumbur kwana 7 sarkin duniya to ya mallaki duniya gabar da yamma kudu arewa, amma gashi in ka bashi kayan zai sa sai ji za su narke, narkewa suke a jikinsa, kuma in zai sa zai ji kamar za su taɓa ma jiki, sai kawai zauna haka ma ya haƙura, ya haƙura.
Allah ƙara lafiya. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha.
Can sai da aka yi wata 2 kwana 60, aka ce kwana 40, Annabi Ibrahim ina wuta ana ta mamaki, wuta ta gagar duniyar zamanin, amma ga bawan Allah can a cikin shi kadai ta gagaru kowa. Sai da ya kwana 40 Annabi Ibrahim sai gashi da riga, rigar da ba irinta a duniya kaf.
Hmm.
To ɗinkin Allahu ne daga aljanna aka kawo ta, shi ya fara sa kayan aljanna a nan duniya Annabi Ibrahim.
Ah, gaske.
Ita ce wannan riga a za mu zo gun.
Gaske.
Iza habbi qamisi hadha, in ka jefa alquhu ala waje abiyati basira.
Na'am.
Ita aka jefa Annabi Yaquba.
Allah ya nufi.
Ka san shi Annabi Ibrahim sai ya sa ɗansa Annabi Ishaqa, shi kuma sai bai ɗansa Annabi Yaquba, shi kuma sai bai ɗansa Annabi Yusufa. Ita ce ake ta magana, Qur'ani ma ya magana ta.
Na'am.
Yasa mutane mun ce akwai tawassali, a ce babu tawassali, to duk wanne ce babu tawassali ya karyata Alqur'ani.
Gaske.
Wallahi shi Annabi Yaquba, Annabi Yusuf da aka gama abun ɗauko rigar yadda babansa ya sama ya ce idhabu bi qamisi hadha, ku tafi da riga ta wannan, in kun jefa alquhu ku jefa ta ala waje ya abi a fuskar babana, ya ta basira ganin zai dawo.
La
Ba bismillah ba, ba wata a ku jefa rigar za ta dada idan annabin Allah, kuma haka aka yi.
Ah, gaske.
Ka gani riga ce ba.
Gaske.
Kuma aka je Yahuza ya ce to ni na kai bisharar makancewarsa, ni na ce ka bata, na ce Bunyamin ya bata, kamar in je in kai masa. Yahuza shine babban dan annabi Yaquba. Da aka to da rigan ma daga nesa ba sai ya ce ina jin ƙanshin Yusufa.
La ilaha.
Sai matarsa Rahila ta ce kai dai kana kan halayen naka batattu, kana kan halayen naka daɗaɗɗu. Wai wannan al'adar tasa shi ɗansa bai mutu ba fa, shi ɗansa ka gane ai.
Hmm.
Yana zuwa ijefa masa, mai Qur'ani ce fartar da basira, sai idansa war, rigar tana faɗuwa idan yana buɗewa.
La ilaha. La ilaha. Ah.
Ya ɗau rigar isa sannan aka tafi.
Na ƙara lafiya.
Ga matarsa Rahila za mu zo gun, ga shi ga 'ya'yan su 12 aka je gaban Yusuf aka faɗi.
Na'am.
Allah abin da ya wallahu galibun ala amrihi walakin na akasarin nasu la ya'lamuna.
La ya'lamun. Gaske.
An yi a daƙile Yusuf a kashe shi, Allah ya ce ba za mu kashe shi ba sai mun ba shi mulki, kuma sai kun faɗi din.
Ah.
Kuma suka zo suka faɗi, duk da za mu je wajen. To kaga in ka duba a nan Annabi Ibrahim Halilur Rahman sai da ya wata 2 aka ce kwana 40. Can sai ga Annabi Ibrahim ya to yana taka garoshin bas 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 bas, ya yi kyau, ya sheƙi, ga hasken annabi a fuskarsa alaihi salatu wassalam.
Hmm. Ah. Ah. Sallallahu alaihi wasallam.
Yana fitowa fa jama'a tukukukuku aka zo mutum miliyan 1, miliyan 10, kalli miliyan 10 ala gafarta mana.
La ilaha. La ilaha illallah.
Kowa a ransa ya yarda da Annabi Ibrahim, amma na tsoron wancan sarki. In kai furci kashi kaza, amma duk da wannan sai ka rinka cewa Ibrahim wallahi mutumin kirki ne kai, mun yarda da kai ya Ibrahim.
La ilaha.
Mutane suke ta karɓa addini a ɓoye a ɓoye. Wata su biyu Suhubi, sunansa Suhubi da kuma Saratu, sun zo daga can unguwar Annabi Lut, ‘yan uwansu Annabi Ibrahim ɗin ne. Da suka zo sai suka tarar ga abin da aka Annabi Ibrahim a gabansa aka sa shi a wuta, a gabansa ya fito daga wutas.
Na'am. Na'am.
A'a, Sara ta ce a'a, wannan shine annabin aka ce, ita ce Allah sarki mutumin kirki gashi kyakkyawa.
Gaske. La ilaha.
Sai ta matso ta ce ba na addininka, ko zai kashe ni sai na karɓa a gabansa.
Gaske.
Sai na murzi ke karki karɓa, ta ce ba ni.
La ilaha illallah.
Ta karɓa.
Ah.
To uwa annabawa ce ita Saratu, ta karɓa addinin a hannun Annabi Ibrahim da sobi shi ma ya karɓa.
Gaske. Na'am.
Sai na murzi to ka bar garin nan, Ce a nan fa aka ce a nan aka haife ka, sai ka bar gari.
Allah ƙara lafiya.
Ba za ka ɓata mana addini ba da addininka, ka to can ka je kai addinin da za ka ku da Allahnka, je ka ba ma addini Allah naka.
La Labai ta Madina.
Ice sai Annabi Ibrahim ya fita. Ƙarshen mu'amala Annabi Ibrahim ya tafi su uku. Da wancan sufi ɗin da ita Saratu suna gangarawa ƙorama. Sai ga Jibrilu, Allah ya ce ka je ka sami Ibrahim. Waccan mace ce a tsakaninsu, tafiyan mace da namiji su haɗe ba zai ba, amma ya aure ta inji ni.
Mm.
Saratu, an gane?
Na'am.
Jibrilu shi ɗaura auren Saratu da Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Wa ya ba da umarnin? Allahu ne. Allah ya ce ka bata wani abu sadaki, shikenan kawai za a ɗaura aure.
Shikenan.
Shi ne ya bayar. To shi ne Annabi Ibrahim ya ɗauke ta suka tafi. Suna tafiya, ana tafiya, ana a yanki nan a tafi nan, a yanki nan a tafi nan. Sai ya je shigewa, an gane, ta wani gari da ake ce ma Yunfa. Garin Yunfa aka ce Mumfa sunan garin, ko ka ce Yunfa ko ka ce Mumfa, nan matattarar sarakuna take azzalumai a wannan lokacin. To da Annabi Ibrahim ya tunkari garin, waɗanda suka ɗanya yadda da shi sun koma gida, suka ce ya Ibrahim, nan garin zaka shige? Ice eh. To wannan garin da zaka shiga daga ciki akwai wani sarki azzalimi, zuciyarsa ta ta'allaka da mace, in dai ya ga mace dole sai aure da ita. Kar ka shiga da matan nan taka. Ice to ya zan yi? Akwai wata hanya? Suka ce ko ba hanya, sai dai ka koma ta ganin Namaruzu, kuma Namaruzu kuma ganinsa a wadan areas ya sa doka dama. Sai akwatu, shi Annabi Ibrahim ya ballo itace akwati, ce Sar shiga nan, ta shiga, ya ballo ganye ya zuba mata aka. Ya ce da wannan abokin nasa, abokin tafiyar tasa, kama mu, sai ce dora mu, ci a bashi, ni zan ɗauki abata. Annabi Ibrahim ya ɗau matarsa a kansa, yana tafiya ishi duk kofofin, sai da ya zo ta ƙarshe sai wani Haris sai ce kai me a wannan akwatin? Sai ce abina ne. Sai ce mu gani. Sai ce kai haƙuri mu fita za mu ce an ƙi haƙura. Sai na ga ko me a ciki, ku sauke. Ya ga za a kada matarsa, shi ya san mace ce a ciki. Annabi Ibrahim ya kama ya sauke hankali, ana buɗe ganye sai ga aka ce kuma kace abun ka ne ci to ba ta wace
Allah ƙara lafiya.
ce a ta wace da ba aya ciki. Ka gane ƙarshen mu'amala dai aka ɗauki Saratu aka kawun sarki Ɗauɗisu, sunan sarkin Ɗauɗisu. Aka je ya kai mai mulki, Ibrahimu ɗin nan da ya ce shi annabin Allah ne, wanda ibaza ma Allahnmu na Maruzu kenan.
Na'am.
Gayi zai gudu, amma ya to da wata mace kuma irin taka. Sai ce to ina zuwa. Yewo shiga, yewo ado, isa daham, ka san haka suke yi. Daham ɗin ya kai faɗin nan tafkeke.
Na'am.
Isa ko shi izo ya ce kai Ibrahim, ka zo ka tada hankalinmu ko?
La ilaha.
Allah mu yana tsaman sa haka kawai. Ka zo ka to da Allah an tada hankalin Allah. Eh mana to suna su ya an tada hankalin na mazuru na Maruz bin Kan'ana.
Gaske. Mm.
Ce to ya kai? Ya ce wannan matar fa? Sai ce eh da mijinta. Sai ce a'a, ai ba a zuwa mace nan da miji. Dole ka auren mun da ita.
La ilaha.
Ke zai damƙi kafaɗar ta nan. Sai hannunsa ya sandare, ya ji an daki hannunsa.
La ilaha. Eh.
Sai ya motse, ya motse, ya motse, ida nan ya makale hannun.
La ilaha illallah.
Ya zama mai kambale, mai shayyan hannu.
Ah, gaske.
Sai ce to Ibrahim, kuma abin da aka yi a can kuma sai a zo nan a yi mun ce a'a, za ka taɓa abin da ba haƙƙinka ba ne, kuma Allah baya son zalunci.
Allah ƙara lafiya. Mm.
To na ji, sakan mun hannu, na ce ba na riƙe maka ba.
Ƙara lafiya.
Na san sadda aka riƙe ma, ice Allahnka ne ya riƙe mun, ai na sani.
La ilaha.
To ka ce kawai haƙuri, ni ya ban mun hannuna.
La ilaha illallah.
Annabi Ibrahim ce to ya rabbi a bashi hannunsa, sai ji hannu ya saki.
La ilaha illallah.
To da wani ne sai ce ku tafi ku.
A'a.
Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ishan maci Saratu, duk duniya a zamanin ba mai kyanta. Kaf ɗin duniya a mace.
Mm. La ilaha illallah.
Yi haka sai ya yi shammace. Allah fa alƙaharu ne aljabbaru.
Gaske.
Wa fa Allah zafi.
Allah ƙara babu.
Shi zuciya ka ike kallo da niyyata. Ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur.
Gaske.
Allah yana kallon ha'incin ku na ido da abin da zuciyar ta kudirce, haka Qur'ani ya faɗa.
Na'am.
Ye haka iji an kuma zungura ci hammatarsa kau.
La ilaha illallah. Eh.
Sai da ya durƙusa hannun ɗin ya shanye, ya motse, ya motse, ya ce a'a Ibrahim, wannan wani irin abu ne haka?
La ilaha.
Ya ce wallahi Allah na ne kamar inda ka sani.
Allah ya La ilaha.
An yanke sai da ya kaso bakwai, so bakwai ba ka ji ƙarfin kafirci wallahi, sai da ya kaso bakwai a tarihi.
La ilaha. La ilaha illallah.
A na ƙarshe ya ce to ne alƙawari ba zan kuma taɓa ma matarka ba, ka saka min hannuna, ka sake ni.
La ilaha. Na'am.
Sai ga hannun fa a durƙushe ya bushe ƙauƙau, ya ko ina bushewa. Sai da Annabi Ibrahim ma da ya saka ma hannun ma ya ce ya bai saku duka ba, sai na ya tattaba hannun.
La ilaha illallah.
Sannan ya koma. Sai ya ce da yaransa, to kai ku kai ta gun mata su gaisa. To akwai wani ɗaki da ya tsaface, in dai mace ta shiga wallahi sai zina da ita.
La ilaha.
Shine ka'idar ɗaki. Yace a kai ta nan, Allah sai iyage hijabin garin gaba ɗaya.
La ilaha illallah.
Annabi Ibrahim yana kallon matarsa dan kan ma wani abu ya shiga tsakaninsu. Ya ce za a kai ta gun mata su gaisa, sarki ya tafi. Annabi Ibrahim sai ya ga sarki a tsaye a gefe ɗaya, aka tafi da matar. Annabi Ibrahim yana kallo, in ta haka sai mata haka. Sai sarki ya ce, wai me kake ɗaga hannu ne?
La ilaha illallah.
Ya ce a ba komai. Ce a da komai mana, kana haka ni ban ga komai ba, wani abu ne aka yi?
La ilaha.
Ce a'a sarki, kai dai ka ci gaba da harkarka, ni ma harkata nake yi.
Ah.
Annabi Ibrahim sai da kai matarsa kan gadan na tsafin, ta yi haka ya mata haka. Sarki ce to ga can cikin mata za mu je a gabatar, ce a je a gabatar da ita.
La ilaha illallah.
Ka ji makareci, duk makareta ne fa.
Ah.
Sarki ɗauɗi su ita shi ita fi wajen matar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim yana kallon sa, sai da ije ga matas ga gadon tsafin, ice da yaran ku ku tafi, kun gama aikin ku, suka tafi. Kaga gashi ga ita kenan. Da ya toyo tunkari ɗakin, sai ya ga wasu mutane guda biyu a ɗakin, baƙaƙe wulik, da sarƙa a hannunsu da mashi suna hayaƙi, nan ɗayanta ɗaya dama, nan ɗinta ɗaya hagu. Ya tsaya sai ya ce ku ba suka ce shigo man.
Allah ƙara lafiya.
A'a, ba sai ya shigo ba.
Gaske.
Eh, wuqatul lahi bana tsarin Allah kenan.
Eh. Na'am.
Ya ce a'a, ku ba suka ce ka shigo mana.
Hmm.
To a ban san ku agun bai ce to dama ai mu baki ne, dama zuwa muka yi. Ba za ka shigo ba, sai ya faɗa nan ya suma.
La ilaha illallah.
Sarki guda ya gashi ya kashi ya fitsari a wando.
La ilaha. Allah ya cikan yaya.
Wallahi da ya farka da rarrafe fita.
Da maimaita Madina.
Ya wazirai ice ku riƙe hannuna, ku riƙe, suka riƙe, ya shiga ɗaki ya gyara ki fito, ce ku fito da yarinyar nan, amma ku yi hankali kar ku raɓe ta.
La ilaha illallah.
Kaga Allah ya bata tsaro. To haka Allah yake.
Eh. La ilaha.
Shi sa kullun ka nemi tsari wajen Allah. In Allah ya tsare ka fi ƙarfin komai.
Gaske.
Annabi Ibrahim kawai sai murmushi yake yi. Yana zuwa gaban Annabi Ibrahim sai ya ce ya kake dariya? Sai ya ce a ba komai.
Ah.
Shi da ya ga Annabi Ibrahim bai gan shi ba. Shi ko Annabi Ibrahim akan idansa ake karatun, hijabi aka sa masa. Yana fitowa sai ya ce ku kata man Dauda aka, sai ya ce da ita kai, ya ce da Ibrahim kai matarka ce? Ce to ka kula da ita, tana da aljanu riƙaƙƙu, da za ka gansu kai ma da ka rabu da ita. Ga su da sarƙa ga mashi hayaki suke dan bala'i.
Allah ƙara lafiya.
A'a, sai Annabi Ibrahim ce gaskiya ne, gaskiya ne. Sai ya ce to ka bar garin nan, ba za ka zauna a nan garin ba.
Hmm.
Kaga kai ma wacce kake ta faɗi baka gama sanin ta ba. Wai Saratu ba.
Eh.
Shi kuma Annabi Ibrahim ya san irin wannan, ya gangan su da yawa, Allah yana ba shi kariya da tsaro.
Gaske.
Saboda haka sai ya ɗauko mace, ita ce Hajara wacce za ta haifi Annabi Ismail. Shi sarkin kuyan gasa ce. Sai ce ga wannan ta rinƙa muku shara, ta nemi muku wanke-wanke. Ke Saratu ga wannan. Sai ya ɗauko raguna da shanu da raƙumai, ce da Annabi Ibrahim wa'annan kai kuma ka kiwo, amma ka bar garin nan, ko shashin garin ma kan in ji labarinka. Yace to Annabi Ibrahim ya tattara yamma, an gane, sai ya tafi. Yana tafiya yana tafiya, ga dabobi ya samu, ga matarsa ta tsira, ga kuyanga an samu. Suka je da Annabi Ibrahim wadi na ɗaya na biyu, sai da suka je wadi saba'u. A nan suka zauna. Annabi Ibrahim ya kira jama'a ta amsa masa, ya daɗe ya daɗe ya daɗe ya daɗe a nan. Saratu sai ta ce ya Ibrahim, ka ji matan kirki, mata ku tsaya ku ji.
Na'am.
Shi sa ake son mace ta gari, mace amintacciya, mace mai nutsuwa malam, wacce kawai Allah ta fuskanta da manzan Allah.
Gaske.
Ka ga fa wannan mace ce ta ce ya Ibrahim, mun daɗe da kai, na ga kana buƙatar son haihuwa baka samu haihuwa ba, ga wannan kuyangan ƴanta ta ko Allah zai ba ku ɗa.
Gaske.
Sai ce ke ba komai, ta ce a ai dan Allah nake son ka.
Gaske.
Ni ba duniya nake so ba, ina son Allahnka, ina son ka, ina son ya bani sakamakon nan da kake faɗa. To ka ji mata na gari, ita abin take hanguwa ba wannan duniyar da za a barta ba can.
Gaske.
Shi sa duk matar da za ta rinka wani abu ko na shari ko na abun da bai kamata ba, shashasha ce.
Gaske.
Ba ta fahimci tafiyar la ilaha illallah ba.
Muhammadu Rasulullah.
In ta fahimta ai ba za ta yi wannan shirman ba, Allah gafarta ba.
Cikan yaya.
Ka ji fa inda Saratu ta yi, ya auri Hajara.
Eh. La ilaha illallah.
Da ya aure ta aka zauna, haɗuwar farko sai ga ciki, sai ga Annabi Ismail Halilur Rahman. To tsaya ka ji karatun da ya faru.
Nan inda suke wadu saba'u, bayan gidan a nan Bilkis take mai gadon dinariya.
Na'am.
Nan Annabi Suleiman ne ke ɗauki sandar ka izo gunta.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Yawwa. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka zauna a nan. Annabi Ibrahim ije i dawo, mutane na wa'azi, abubuwa suna tafiya. Gashi ya fara zama babba, amma hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya zuƙe tsufan, ya zuƙe furfuras.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Aka yi tambaya, wai me yasa duk annaba ba a taɓa jarraba su a ƙona su da wuta ba sai Annabi Ibrahim? Aka ce Annabi Ibrahim kullum rayuwarsa tsoron wuta yake. Sai Allah ce ba mu nuna Ibrahim da wutan nan fa baiwan mu ci, ba ta cin kowa sai wanda muka bata. Ko faɗa kai muka ce kakki ci shi, ba za ki ci shi ba. Shi sa aka saka shi a wuta dan ya san fa wannan wutar da kake tsoro ba ita ce a tsoro ba, Allahnka.
Na'am. La maimaita Madina.
Annabi Ibrahim Khalilur Rahman shine amsar da aka ba a tambaya. Ka ji fa malam? Shi sa duk wani bawan Allah ka daina tsoron sa, Allah zaka hango shi zaka ji tsoro, ba bawansa ba.
Gaskiya ne.
Ka ji ba Allah gafarta malam.
La ilaha illallah.
Ka ji abin da yake faruwa.
Mm.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka haifi ɗa. Annabi Ibrahim yanka mar raguna, isa masa suna Isma'il.
Na'am.
An gane? Ya ɗauke shi ya kallace shi, shi ne farkon ɗansa a duniya, shi ne wansa Annabi Ishaqa yi.
Na'am.
Ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, to yaro sai kwana 40 kullum yana bayan Saratu, amma ga uwarsa can. Kullum yana bayan Saratu, har ma uwar take cewa ki ba ni ɗauke ta, ce ba komai. Wallahi inda nake son ɗan nan ko ke baki fi ni san sa ba, amma gashi ke ki kafe shi.
La ilaha. Na'am.
Na san kuma ke matsayin ki na uwa ce, ba wanda ya fi ki, amma ɗan ya shiga raina.
La ilaha illallah.
Ta sa shi a nan ɗinta, ta saba shi a nan, sai fa ya bacci a kan ƙirjin Saratu.
Mm.
Kuma ƙaunar da take irin ƙaunar ta dan Allah, ba za ta ɗanka ta je ta yi man mugunta ba.
Na'am.
To mata yanzu haka suke fa.
Gaske Allah. La jikan yaya.
To ai mu da muke mu'amala muna jin lafazin mara kyau, sai dai mu mace wa'azi.
Gaske. La maimaita Madina.
Wallahi ka ji ba Allah gafarta mala.
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala rannan kawai ita Hajara sai ta ɗauki ɗan haka a gaban Saratu, ta ce ban daɗe ya Isma'il kyakkyawa mai kamar babanka, ban daɗe da babanka ba na haife ka. Wai wannan shine habaici.
Mm. Na'am.
Ka san su mata sun san habaici.
Mm. Na'am.
Sai Saratu ta fito tana ɗaki ta ce to ai ni ma da na daɗe da shi da ban haihu ba Allah ne bai ban ba, kuma inda ya so ya bani zai bani, kuma har yanzu ban fidda rai ba.
Na'am.
Ka ji ba? Shi sa ba a so ana zaune lafiya wata ta tsokano fitina. Kaga wannan fitina ta tsokano shi ta ba kai ta yi.
Gaskiya. Na'am. La.
Sai Saratu ta ji bata ji daɗin abun ba a ranta.
Mm.
Ta ga tana son ki, ita ma ta sa aka aure ki, ba dan ta magana ba za ki aure ba.
Na'am.
Haka dai ai. To ta sa aka aure ki, ɗan nan kuma ta ɗauke shi ta riƙe shi a gunta, ta goya shi, ta kwanta, ta yi rubda ciki da shi a bayanta, ta sa shi a kafu, duk dai tana ƙaunarsa. Kika zo kika ɗaga shi kike ma waƙa, kuma waƙan nan ta ji ta shafe ta.
Allah ƙara lafiya.
To ai su sun sani ai matan haka suka rubuta.
Gaskiya ne sosai. Mm.
Da na Ibrahim ta ce to da Allah kai wa Hajara magana, ka ji ka ice ki Hajara zo, me na wannan, kar in kuma jin wannan maganar.
Mm.
To abin da na faɗa ba ka ba ne, ice to in haka ne sai kin faɗa ki ba abinki a cikin ki ba.
Kenan ba.
To haka ne ko?
Mm.
Da ya tafi sai ta kuma yi irin wannan dai abin.
La ilaha. Mm.
Sai Saratu ta ce ke annabin Allah ice ki bari ki ki bari, to na rantse da wannan ya aiko shi da gaskiya yau sai na zubar da jininki.
Mm. La ilaha.
Ta fita ta faɗa ɗaki a guje, ita ma ta faɗa ɗaki a guje.
La ilaha illallah.
Tana faɗa ita Hajara sai ta kulle ƙofa, ita kuma ta ɗauko wuƙa. Ka ji ba?
La ilaha.
Ta zo ta tsaya, buɗe, ta ce ba zan buɗe ba. Ya zan buɗe ki kashe ni?
La ilaha illallah.
Ni ba kashe ki zan ba, ɗan huda miki kawai zan yi.
Kenan ba.
Ta huda, aka sayar da za a huda ne.
Gaskiya ne. Ya ce gaskiya.
Ta ce ɗan huda miki kawai zan yi, ta ce ni ba zan fito ba.
Eh.
To har ma kuma Saratin sai tausayi ya kama ta. Ta ga tun kamar farkon rana har aka kai azahar la'asar ta gama abin ta kawo bakin ƙofar ɗaki ta ajiye mata.
Mm.
Ta ce ita ba za ta buɗe ba. Ki buɗe ki ɗau abincin, to ai ba kyau mutum ya zauna da yunwa. Ta ce ni dai ba zan ci ba.
La ƙara lafiya.
Tunda ta tsorata.
Gaske.
Can sai ga Annabi Ibrahim yana zuwa sai ga ɗaki a rufe. Sai ce ke Saratu ina mai nan ɗakin? Ta ce tana ciki. Ya aka yi? Ta ce ta gaya ma. Ta fito irin waƙa ta ne kawai shine ta ce sai ta zuban mun da jini. Sai ga Jibril ya zo.
Mm.
Ya Ibrahim, Allah ya ce abin da Saratu ta faɗa zub da jinin nan ba sai ta yi.
La ilaha. La ilaha illallah.
Kuma abin da Hajara ta faɗa Allah ya ce haka ta faɗa.
Kuma zub da jinin sai an yi rantsuwar Saratu ba za mu bar ta tafi haka ba. Allah ya ce ka kula Ibrahim, mata farko mai biyayya ga Allah da mijinta ba a saba mata.
Gaske.
Ka ji fa Allah gafarta malam.
La ilaha illallah.
Shi sa ko yanzu kana da mace in mai biyayya ce, kar ka sake ko dan wata ka saba wannan matar taka.
Na'am.
Kuskure ne, ba a son haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Annaba annabi ne fa wannan, amma Allah yake kawo masa cewa fa a kula. Ka gane, dan ai koyi da gidansa. To in bai koyi da gidan Annabi Ibrahim, da gidan wa za a koyi?
Gaske. Babu wallahi.
Sai ce haka ne. Allah ce amma ga afuwa, ka ɗauki ƙayar addu'a ko ka ɗauko allura, ka riƙe Hajara, Saratu ta huda mata wannan kunnen guda ɗaya sai jini ya fito, ta fasa mata wannan ma in ji Allah sai jini ya fito. Yace ke Hajara zo, Allah ce za ta zuba miki da jini amma kunne za a huda miki. Ta ce a'a, ya za a ɗau abu a huda mun har kawai jikina, ni a huda mun a wani wajen.
La ilaha.
Sai ya ce a'a, ai Allah ne ce a kunnen ki za a huda, a kunnen ki za a huda.
Mm.
Ya riƙe ta Saratu ta ce to ko a kyalce. Ya ce Allah ne ce ai dole sai an yi wannan magana ta tabbata ai. In Allah ya ce eh to magana ta kare. Ta ɗauko wannan allura aka riƙe Hajara ta huda mata wannan kunnen na dama, ta huda mata na hagu. Jinin ya ɗiɗɗisa haka sai ta dafe shi haka kunnen, ta matsa inda ƙofa take, ta shiga ɗaki.
Mm.
Annabi Ibrahim sai ya ɗauko dinariya sai ya bai Hajara, ya ɗauko dinariya ya bai Saratu, sai ya fita. Sai Allah ya mata ilimin ludanni, ilimin da baka taɓa ganin sa a gun wani ba a duniya, Allah ya kimsa maka shi.
La ilaha illallah. Na'am.
Kawai sai ta ji ta ɗauki ɗan zarto ƙarami ko wuƙa, sai ta tsaga wannan dinariyar gida biyu, sannan ta yi mata ɗan ƙallemi nan, ta yi mata ƙallemi nan, sai ta matsa kunnanta wannan ya shiga nan ma ya shiga.
La ilaha illallah.
Da ta fito ta fau Sar sai ta gani sai ce Annabi Ibrahim ina da magana.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ce dama ka ce in huda mata ne dan ta yi ado?
Allah ƙara lafiya.
Sai ce ba a taɓa ɗan kunne ba a duniya sai a kanta.
Na'am. La ilaha illallah.
Ice wallahi Allah ne ya ce ai. Ta ce to an ma dole sai na yi.
Shi kenan.
Ce to ba riƙe ke ma ta huda miki.
Allah ƙara lafiya.
Ya ji wata doka.
Allah ji kan yaya.
Dan kunna sunna gidan Annabi Ibrahim ne Halilur Rahman.
Mm.
Shi aka fara huda a gida. To duk matar ta shigo sai ta ce kai ya kuka yi wannan? Ce wallahi huda ake, dan Allah mu zo ku huda mana, ba sai kuma dan kunne ya ba.
Allah ƙara lafiya. Mm.
Yanzu duk mace ma wata maran da aka haife ta ake mata, wata ran suna ai mata, haka ake.
Mm.
Ko tausayin ma ba a yi, saboda in ka tausaya mata to ai ta zama namiji.
Ta zama shi kenan ba.
Kai Allah kai ne gwani.
Gaske.
Bayan kwana 7 sai ga Jibrilu. Allah ya ce ya Ibrahim ka ɗauki Saratu da wannan ɗan naka Ismail, ai Hajara, ka ɗauki Hajara ɗanka Ismail ka tafi da shi dajin man ka aje su. Allah ce Saratu ranta baya mata daɗi. Allah kuma ya ce mu ta yi mana biyayya, ba za mu ɓata mata ba. Ka la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji ba mata, ku yi biyayya dan Allah ka ji.
Gaske. La ilaha illallah.
Kaga kenan mace in mai biyayya ce Allah yana kula da ita, kuma in kai miji ka zalunce ta Allahu ba zai ƙyale ka ba.
Eh. La ilaha illallah.
Ka ji fahimta da Allah ya ce kar a saba mata mun garanta yana ɓaci.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Yace ka ɗauki ɗan naka Isma'il, ka ɗauki Hajaran ka kai su daji ka aje, kakka kuma tunanin ɗanka ne, kakka kuma tunanin matarka ce.
A'a.
Kai wadda Allah zai wannan dokar.
Ne mutum.
Duk tsan Annabi Ibrahim ba abin da yake so ije ida gane kamar Annabi Isma'ila.
Mm.
Shi kaɗai ne ɗansa a rayuwarsa. Amma Allah ce kakka kuma tunanin ɗanka ne. Ɗauke shi ka fita. To ya arhamar rahimina. Ya ɗauke shi, ya ɗauko raƙumi. Ice ke Hajara ta ce ice zo hau raƙumin nan ta hau. Ya ɗauki ɗan ya bata ta rungume. Ya ɗauko salka da ruwa a ciki. Ya ɗauko salka mai ɗauke da gari irin na alkama wanda aka haɗa shi da cikui haka suke kamar furarsu ta wannan lokacin wanda ake tsimi, ya rataya mata. Ya hau kan raƙumin ya ce mu tafi. Ina za mu yi? Ce ke dai mu je. Jibrilu yana nuna man nan ce hanyar, nan za ka biyo, nan za ka biyo, nan za ka biyo. Tafiyar ta kai daga nan zuwa Kaduna.
A'a. La ilaha.
Haka aka yi tafi ala gafarta malam. A kwana a tashi a sai da ya kai ta dajin Maka, ba gida ko ɗaya a Maka. Daji ne tsura, daga dabbobi sai tsuntsaye sai ƙwarika sai itatuwa.
Mm.
Ka ji ba?
Gaske.
Ya kai ta nan dajin Maka ya ajiye ta a nan. Ya ce to wannan salkar ruwa ne a ciki za ku sha. Wannan kuma ki rinƙa jiƙawa. Tsumi ne amma na gurasa cikui na alkama shi za ku ci. Ijuya ta ce haba Ibrahim, haba annabin Allah, kai da kake da adalci ya za ka ni daji ka ajiye ni, ba fa shuka a garin, ba mutane, garin shiru. Ta taho tun da ta taho bata ga daga ta kauce ruwa sai dutse Sai naman daji, kuma ya kata daji ya ajiye kuma zai tafi.
Mm.
Ka san ko yaya?
Mm.
Ya za ka ajiye ma'anan ka tafi? Ya koma guɗe ce, Allah ga iyalina na kawo su garin da babu hatsi, ma'ana babu alkama, shine babu shuka, babu abinci, amma Allah kai ka ce a kasu.
Mm. Mm.
Matata da ɗana bayinka ne, ni bawanka ne, Allah ka ce in kasu ga su nan na kasu. Kuma ka ce kan kuma kula su ba zan sake kula ba, ai mun afuwa ma waccan da na yi. Juya ya to Annabi Ibrahim, ya Ibrahim ka ban mu fa a nan fa, kai mun magana mana, ko Allah ne ya ce kai mun haka? Jibril ce ba ta amsa to a nan.
La ilaha.
Ka ji ba? Ya ce eh, Allahu ne ya ce in aje. Ta ce to shikenan ya san yanda ya da mu je ka.
Ah.
Eh? Ka ji fa malam, la ilaha illallah.
La ilaha. Gaske.
Shi yasa wasu matan in ka ji su na da malam, sai ka ji matan su Allah na tuba, sai ka ji dama aikin aljanna suke.
Muhammad. Wallahi.
Wallahi Allah, ka gani? To haka aka yi, Annabi Ibrahim ya dawo kwana ɗaya, kwana biyu, sai da aka yi sati abincin can ya ƙare, ruwan shan ya ƙare.
La ilaha.
Ita Saratu, ai ita Hajara ba abinci a gunta.
La ilaha.
Ɗa ta ba shi mama ya sha, ba ruwan da zai sha.
Mm.
Annabi Ismail sai kama kuka, yana kuka tana jijjiga shi, ta jijjiga shi ina, sai ta ɗauki zananta, sai ta kwantar da shi a kai, sai ta haka, ta haka, sai ta hango dutsen Safa, ta tafi da sauri, saf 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 saf, sai ta hau, ta kalli gabas, yamma, kudu, arewa, ko za ta hango wata ƴar bukka ko wata ƴar wuta ko wani gari, ka gane, wanda za ta je ta samo ɗanta abinci ko ta samo abin sha. An gane ai.
Mm.
Saboda haka bata sai ta damarwa ta komo Safa. Ita ta fara aikin Safa a Marwa a duniya gaba ɗaya.
Ah.
Kuma Allah ya ce aikin da taimun sai farilla, inna safa wal marwa min sha'airillah.
Gaske.
Ita ta fara buɗe aikin Safa da Marwa a duniya kaf.
Mm.
Ita fara yi, ko mace ce.
La ilaha.
Kasan shi Allah ya so ya tsara abu da kowa zai iya.
Gaskiya ne.
Ito gwani ne ai.
Gaske.
Saratu ai Hajara haka ta je ta kai ta kawo, sai da ta so bakwai, a na bakwai ta yi sauri so huɗu, ta yi gudu-gudu so uku. A wata ruwaya ta yi gudu-gudu so huɗu, ta yi sauri so uku. A na ƙarshen sai ta zance, ya Sajara, ki dawo gun ɗanki, ga ruwa nan mun fito miki da shi tsarkakakke daga masu tsarki.
Ah.
Ta taho da sauri, sai ta ga ƙafar Annabi Ismail ya zunguro ƙoramas, ruwan yana tsar yana sama, ruwa gare gare, sai ta rinka zam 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 ya mubarak, zam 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 ya mubarakun, zam zam, ta tara ƙasa, sai ruwan in ya sama sai da ciki, sai ya taru ya taru ya cika i gare gare.
Mm. Gaske. La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam a hadisin Buhari ice ba dan Hajara ta ce zam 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 ba, da duk duniya an yi wayarin ɗin Zamzam, ko ina an ja shi a kai shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Eh. Gaske.
Amma tunda ta ce tsaya tsaya a nan ya mai albarka, annabi sai ka sha a nan ka ɗiba ka wanda za ka yi wa.
Da maimaita Madina.
To duk wayannan sarakunan na maka sun kasa jin su fa, sun ɗauko turawan an zo da kwamfutoci an dasa an yi an yi ina, ai ba zai jawo ba, sai dai ka sha a nan ka ɗiba a nan ka kai wanda za ka yi wa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Gaske.
Duk ba ana kawo mana ba, sai dai ka ɗebo shi ka kai wani, amma dai ka ja shi kai wai dan mai kuɗi ne kai ko kuna da wani ilimi na wannan ba zai yi ba.
Babu Allah ƙara lafiya. Gaske. Na'am. Gaskiya ne.
Ta ce zam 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 ya mubarak, tsaya tsaya a nan ya mai albarka. Ya zama wannan Zamzam ɗin sai ta tara ƙasa ya tsaya nan, da ta kamfato ta sha sai ta ji ya ɗauke nauyin ci da nauyin sha.
Ah. Ah.
In ta sha sau ɗaya sai ta kwana uku ba ta jin yunwa.
Ah.
Annabi Isma'il yana ciwon ido, da ta ɗebo ruwan ta wanke fuskarsa take a nan ciwon idon ya fita. Ka san annabi ya ce duk abin da ka sha Zamzam akan sai ma magani.
Ah.
To yanzu ne abubuwa malam sun yawa wallahi tallahi, da rashin yaƙini akan abu.
Gaske wallahi. La ilaha illallah. Eh. Gaske.
Ka san wani abun yaƙini yake buƙata.
Na'am.
Wani zai sha ɗin amma sai ya rinka ganin ruwa ne fa. To ruwan nan ne ƙorama ce fa daga Allahu, Zamzam da kake ganin ta.
Wallahi. Ina. Na'am. Na'am.
Ka gani? To abu ne fa a daji.
Na'am.
Ƙafa ta zunguro shi, kai ka san wannan zungurowa ce?
La ilaha.
Allah ne ya bulbulo da shi fa a wajen fa.
Na'am.
Kuma an ka sha shi garɗi yake yi.
La ilaha illallah.
To saboda ƙarshen mu'amala Sara ɗin Hajara sai Allah ya bata ilimi, sai ta ƙatuwar ƙaton waje haka. Ta ɗauko itatuwa ta gyara gun ta rufa ta komai tana zaune a ciki. Ita kaɗai a daji algafar, daga ita sai ɗanta.
La ilaha.
Ɗanta ya fara gudu ko ina, ina yawo ko ina haka.
Sai ga mutanen Yaman sun taho, jikokin jikokin ya Arabu, jikokin Jurham. Ya Arabu shine farkon balarabe a duniya wanda Allah ya fara ɗiga man larabci akan harshensa. To akwai jikokinsa su Jurham, su kuma sun to da raƙumai tukukukuku da yawa. Ka gane ai, za su keta maka shige, sun san maka ba ruwa a cikinta. Makiyayi ko in yi je garin da ba ruwa ba gari ba ne, dole sai da ruwa. Duk yawan abinci in ba ruwa a gun makiyayi to ba ruwa ba ne, ba gari ba ne wannan garin. Sai ya tadda ruwa a nan kiwo iki. To suka shige, sai shi ɗaya daga cikin jirkokin Jurham sai ga su murmuri, wani tsuntsu ne baya zama a gari sai inda ruwa yake, ruwan kuma baya kafewa.
Na'am.
Sai mamaki ya ce, a'a, wannan tsuntsun baya zama sai garin da ruwa yake. To wannan garin ku ɗan duba mana kwarin nan. Aka duba nan, a duba nan, sai ga wata bukka. A'a, suka yi mamaki, ya daji bukka da mace. Suna leƙa sai ga yaro Ismail, haka ya ɗan tasa ya shekara kamar 10. An gane? Saboda haka sai suka ce, kai me ka haka nan? To baya jin yaran su.
Na'am.
Suka koya man larabci, an gane? Shi kuma ya koya musu yarensa. Saboda haka suka yi musanyen yare take a nan. Da yake shi Allah ya zai mai da shi annabi, sai aka ba fasaha, duk abin da suka faɗa sai rinka ganewa. Saboda haka ƙarshen mu'amala sai ta fito Hajara, sai ta ce, suka ce, me kuke ce a nan ku rayu? Ta ce gashi nan, ta buɗe faifan sai ga ruwa fau. Suka ce to wannan ruwan shi ya ɗauki nauyin ku? Eh. To ɗan yan mana sai ta kamfato a ƙoƙo ta ba su suka sha, su bakwai ne. Kowa isha ibe wannan, isha ibe wannan, suka ƙoshi. Sai suka ce a to da Allah ko za ki biya ɗan dabbobinmu? Ta ce to ku kawo abin da suka ɗauko wani daro suka ba ta ta rinka zuba ici tab. Suka yi mamaki ko baya ja.
La ilaha illallah.
Kaga ai ruwan sun sa akwai magana.
Gaske.
Dabbobi suka sha suka ƙoshi a wannan daren. Ba sai aka nemi gu'a kwankwanta ba, sai da kai kwana 3 ba su farka ba.
La ilaha illallah.
Da suka farka dabbobi suka gansu bula bula, su ma sai suka ce ke wannan ruwan ba ruwa ba ne irin kowane ruwa, ruwan na albarka ne.
Gaske, Allah ƙara lafiya. Gaske.
Ta ce gaskiya ne, ni ma Allah ne ya kawo wannan ruwan, mijina annabi ne ya tafi banna a nan, kuma ya ce Allah ne zai tsare ni ya bani ci ban sha, kuma gashi Allah ya ban abincin, ya ban abincin, kuma gani a daji.
La ilaha illallah. Gaske.
Suka ce to za mu je can mu ɗebo ƴan uwanmu. To a nan za ka ji gidansa annabi Muhammad.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan aka to da wasu daga ciki.
Eh.
Eh, ka san shi tarihi wani irin abu ne da shi. Eh, la ilaha illallah.
Muhammad Rasul.
Matan da za a aura ɗin, ka gane, a kafa gidansu annabin, to daga can suke Yamani.
Mm.
Shi yasa manzo Allah ya raba duniya gida uku. Yace duk inda balarabe a duniya ke dan Yaman ne, duk inda bature yake ba Yahude dan Rum ne, dan Italiya ne, duk inda baki ke dan Sudan ne.
Gaske.
Nan ce inda baki fara fitowa a duniya, Allah bai kirkiro bakin mutum ba. Shi yasa aka ji na ce duk waɗannan baƙaƙen da suke gaya annabi wata magana, ai shi za a kai su baƙaƙe.
Kare.
Allah wallahi, ka gani zunubi ne i janyo baki fa. Na taɓa faɗa a samu hamu ya fi su, to shi hamun sai ya fi ‘ya'ya da ya fi matarsa kan ya haihu, sai babansa annabi Nuhu sai ya ce kai hamu kana ina?
Sosai ma kuwa.
Ce baba gani. Ce zo zan aike ka. Sai ya ce to baba ina zuwa. Me kun ya zo kiran uban sai ya shagalta. Matarsa ta ce hamu, ya ce na kina ina? Gani yaka. Kiran wa zaka je? Baba ya kira ba, baba ya kira, mata ta kira, kiran wa zaka je?
Gaske. Baba, baba.
Kiran baba zan je. Ka gane? Sai ya tafi kiran matarsa. Ina zuwa sai ya shagalta ma da kiran ainihin mahaifin nasa, iki dawowa. Har dare yayi sai ya sadu da matarsa, sai ta samu ciki da 'ya'ya guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji, baƙaƙe wani ba a taɓa ganin baƙi a duniya ba. Magana doguwa ce, na dan koma ita ne. Saboda ƙarshen mu'amala sai matarsa ta haihu, ta fi 'ya'ya baƙaƙe wulik, aka taru ana kallon su. Sai fa a zo a yi haka, wai a shafa a gani, wai wannan baƙin zai fita ko a'a jikin ne haka baƙin, irin baƙin nan fa wulik, ido ne fari kawai. Haji fa sai zo gun babansa Hamu ya ce baba wannan fa ni ba ‘ya'yana ba ne gaskiya. Sai ya ce ‘ya'yanka ne, ka san abin da ya zo? Ya ce zunufin kiran da nema ne raina ya ƙonu kaki zuwa, Allah zai fidda zuri'a ta wannan hanyar irin wannan bakaken. Kai ba baki ba, ni ba baki ba, baka ba baki ba, amma zunufin nan, wannan zunufin ne ya fita a kanka.
Kuma 'ya'yanka ne, wata zira Allah zai fita akan kai ma, yana ya kai haƙuri. Sai ya gudu, yace shi wallahi shi ba 'ya'yansa ba ne. Kuma ga 'ya'yansa ne. Shi yasa ka ji na ce baƙaƙe da suke wasu maganganu ala gafarta mana, ai yawanci haka ne, ba ga irin ta nan ba sun janyo mana. Wallahi gashi yan sai su ta faɗan maganganu akan Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa ma Allah ma ya basu ma a Najeriya, inda in ma an canja su din, an canja su din, an je alƙiyama so a basu a baƙaƙen su, tunda dai ba baki dan aljanna sai fari tas. Allah gafarta mana karkar, Allah ya samu dace. To kaga anan ana nan ana nan suka je suka ɗebo tawagan matansu da 'ya'yansu da dabbobinsu, aka zo Maka suka kafa bukkoki saboda darajar wannan ruwan. A sha ai wanka, a sha ai ko ina. Malam Zamzam fa sai ta daɗa faɗaɗa, sai ta koma rijiya. Ka gane? Sai ta rinka wawakewa, tana saman fa sai ta wawake ta ciko sama tab. Ka san su mai da ta rijiya, rijiya yanzu aka mai da ita yi eh mana. Sai ta zama rijiya tun a lokacin, ma'ana ta fafake bakin, ta fafake bakin, sai cin baki. Ita kanta tana mamaki, Hajara, rijiya ta faɗa tewa kanta cin baki kanta da kanta, ko mala'iku ne suka yi. Ruwan ta baka za ka yi ka ɗiba, shi baya ja. Ko kun kai miliyan kun sha, wallahi inda yake haka yake, ba kai sai ja ba.
Ke.
To rijiya Allah ce.
Ke.
Ka rijiya Allah ko ta ja?
Ya.
Ko raba Allah ya ba ta ja.
Ƙara lafiya.
To kaji ƙarshen mu'amala, wannan ruwa ya zama shine abincinsu har dai Annabi Ismail ya fara girma. Yana ɗan shekara 25 sai babarsa ta rasu. Aka ce yana ɗan shekara 20 babarsa ta rasu. Annabi Ismail lokaci yayi? To shi kenan. An gane ko? To wannan ta sa to za mu kwana a nan. Idan mun kwana a nan za mu tashi auren Annabi Ismail da yadda yake aure da kuma inda ba mahaifinsa yake zuwa da inda za a gina Ka'aba ita kanta, dan ba Ka'aba Allah zai turo a gina maɗaki.
Ke. Na'am.
Zai turo Jibrilu da tsawonta da faɗinta da girmanta da tsare-tsaren da za a yi Ka'aba da taɓan ma Allah ne ba da shi, ba a nan duniya za a ɗau taɓan ba.
Na'am. Ke.
Shi Allah ya bayar. To nan za mu tashi in Allah yadda.
La ƙara lafiya.
Allah ka sa mu dace, amin.
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu.
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunar Annabi. Allah ka bar mu da manzan Allah alaihi salatu wassalam.
Amin. Amin.
Allah ka sa mun dace.
Amin. Amin.
Allah ka ba mu albarkarsa.
Amin.
Mai salati ga Annabi.
Sallallahu
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فاتحة. الحمد لله.
La ƙara lafiya.
ما شاء.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.